Ta'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab. Tana daga cikin ayoyin da suke nuna zargi ga dukkan mutumin da zai cewa mutane ku yi aikin kirki a halin shi baya aikin kirki, ku daina aikin barna a halin shi baya daina aikin kirki. Har ɗaya daga cikin sahabbai ya ce ayoyin nan guda uku ne suka hana ni yi wa mutane wa'azi ko faɗakarwa. Aya ta farko, atamuruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitaba afala ta'qilun. Aya ta biyu, ya ayyuhallazina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan 'inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Wato Allah na cewa ya waɗanda suka yi imani, dan me kuke faɗin abin da ba ku aikatawa? Ya isa babban abin kyama a wurin Allah ku rinka faɗin abin da ku ba ku iya aikata shi. Aya ta uku shine abin da Annabi Shu'aib ya faɗa mutanensa, wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum an in uridu illa al-islaha mastata'at wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Yace ba na so in saba muku in je in yi abin da ku na hana ku yi. Yace to tunda ban cika sharuɗan waɗannan ayoyi guda uku ba, ina ne ina faɗakar da wani, ina ne ina yawa wani wa'azi. To abin tambaya a nan wurin, shin ya halatta mutumin da yake sabo ya wa'azi? Domin in ya je yayi za a ce atamuruna nasu bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaba afala taqilun ya ayyuhallazina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Wanda suka ce bai halatta ba kaɗan ne daga cikin malamai, waɗanda suka ce ya halatta suna da yawa. Babban dai abin da ake lura, wanda ya ce bai halatta ba, to abin da yake nufi a duniya gaba ɗaya ba mai wa'azi bayan annabi, dan ba ma'asumi sai annabi. Ina fata an fahimta. In ko a cikin nan gurin akwai wanda baya sako, to sai daga hannu a gaishe. To amma abin da ake buƙata ga kowane ɗan adam dan ya samu kamala irin ta ɗan adam, a samu rinjayen ayyukan alkhairi tattare da shi sama da ayyukan barna. A samu mutum ya kauce wa kaba'ira, laifin da suke akwai haddi a kansu, laifin da yake akwai jefewa ko akwai kaza ko akwai kisa a kansu. A samu mutum wato ainihin kashi 80 zuwa 85 cikin 100 ɗinsa mutumin kirki. Dan an samu cikas 10 ko 15, wannan baya hana shi shiga aljanna. Ina fata an fahimta. Amma ka ce sai ka samu wani wanda baya laifi a sararin duniyar nan, babu. Amma so ake a samu wanda ya fi sauran mutanen kirki. Idan an kwatanta shi da mutane 100 da yake wa wa'azi, lalle mutum 70 daga cikin su ko 80 ko 90 ya fi su kirki. Kila a samu 10 sun fi su kirki. To wannan mai wa'azi ya kamata kuma ya ƙoƙari kenan. Fatashabbahu in lam takunu mislahum inna tashabbuha bil kirami falahu. Amma kar mutum ya kafa hujja da cewa to ai ba wanda baya sako, shikenan ko mutum ya je ya zakiya wannan sako, ya zakiya wancan sako, ya zakiya wancan sako, wannan sai ya sa wa'azin sa ba zai tasiri. Kar wasa ba za ta yi amfani ba. Kuma abin da yake faɗa sai zanto wa balun alaihi yawmal qiyamah, sai zanto babbar azaba ce akan ran tashin kiyama. Tun da hadisi ya tabbata cewa za a ɗauki wani mutum a yi jifa da shi cikin wuta, fatan daliku aka sabu batsanihi, kayan cikin sa fito waje, fa yaduru biha kama yaduru al-himaru birraha, ya rinka kewayawa kawan cikin suna ƙasa, irin yadda wato jaki ke kewayawa da dutse ko itacen da aka ɗaura masa wajen markaɗa wani abu. Yan wutar ta taru gare shi, sai haba bawan Allah, a gidan duniya bai kace ki samu bar kaza ba, mu yi kaza ba? Ce wallahi ne, amma duk abin da kuka ji ina cewa ku yi ɗin nan ni ba na yi, abin da duk kuka ga ina hana ku, to ni kuma ina yin sa. Abin da zai faɗa masa. To kaga wannan babban wa'idi ne. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cikin hadisi farkon waɗanda wuta za ta fara ƙonuwa da su ranar tashin kiyama mutum uku. Mutum na farko da za a kawo cikin waɗannan mutane guda uku, mutumin da ya karanta Alƙur'ani, ya karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya karantar da mutane, jama'a sun karu da shi. Ubangiji ta'ala ya tambaye shi, dan wa ka karantar? Yace ya Ubangiji dan kai. Allah ce ƙarya kake, ka karantar ne dan a ce wane ya iya, wane gwani ne, wane shine faril dahari, wane shine wahidu asri, ya zama shi kaɗai ne ba irin. Wannan ita ce manufarka a zuciya. So kace ka samu girma, so kace ka samu ɗaukaka da matsayi, kuma an riga an faɗa tun a duniya, don haka zo ka shiga wuta, ita ce makomarka. Mutum na biyu, mai dukiya da ya ciyar da dukiyarsa wajen ayyuka na addini, gina masallaci, gina makarantu, taimakon marayu, ciyar da masjidai da sauran ayyuka na alkhairi. Ubangiji ta'ala zai tambaye shi, dan wa kai? Yace ya Allah na yi ne dan kai. Allah ce ƙarya kake, kayi ne dan a faɗa, kuma an faɗa tun a duniya din.
Saboda haka zo wuta ita ce makomar. Mutum na uku shine jarumi da ya fita wajen yaki. Ana ganin shi jarumi, ya kashe arna da yawa, ya nuna jarumta, ya nuna sadaukantaka. Ubangiji ta'ala zai tambaye shi, dan wa kai? Yace dan kai. Allah ce ƙarya kake, kai haka ne li yuqalu shuja'a, dan a ce wani jarumi ne, wani barde ne, kuma an riga an faɗa, dan haka wuta ita ce makomarka. Wannan su ne farkon mutane guda uku da wuta za ta fara konuwa.